Za ki ganni ba yanayin da kika saba gani na ba. Ki yi haƙuri a yanayin da kika ganni. To, gori aka yi min akan mahaifi, kuma ba a ado da kowa sai da uba. Don haka na ce kawai bari in zo tun da dai kin san dai da uban, to a nuna min inda yake, kaga shi kenan an fita daga zargi.
Na baka labarin nan, na gaya maka a tsaye, na gaya ma a kwance, na gaya maka da ƙarfi, na gaya maka a hankali. Na gaya maka babanka ya rasu.
Da mahaifina ya rasu ko makabarta ba sai a nuna makabartar da aka binne shi ba?
Ba a binne shi ba. Yana mutuwa ne.
To mutuwaran ba ya kai ni mutuwaran ban je in sallace shi in sallada?
To ba a binne shi ba har gobe yana makabarta.
Eh? Ni fa umma fa gaskiyar magana fa mu yi magana ta gaskiya ni da ke. Kar a zo a ji mu da ke, gaskiya ki nuna min inda baban mu yake kawai.
Shi yasa nake gaya maka ka daina shiga hurumin mutane. Ni ban iyayena ni wallahi ba su ja min ba. Ni kuma ban ja maka ba ni kai da na haifa. Amma mahaifinka ya ja zama. Kuma tarihin mahaifinka ba wani kyakkyawan tarihi ya bari mai kyau ba. Ka daina zaƙewa, kada ran kada han. Kuma ka je ka tambayi kaf unguwan nan da waɗanda muka taso da sa'o'ina. Babu wani abu nasaba ta aure. Taruwa aka yi aka ɗaura aure na da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na haife ka. Aure ne kawai na mahaifinka, auren ƙaddara.
Wallahi fa sai kin kai ni gunsa, dan kan ma mu zo muna rigima.
Da ni za ka yi rigima? Da ni?
Iyaye da daɗi wallahi kar da ka tona.
Ɗan ajaga. Ɗan ajaga.